Yanzu an rama kakkamance zuwan mu ƙasa Abrikos buɗe masallacin Juma'a. Ka san daga nan aka samu wakilai waɗanda suka bi diddiki su je can su ga to da muka je buɗe masallacin nan wacce irin sallah ce za mu yi. Sun ɗauka muna yin wata sallah da bayan daban bayan irin sallah al'ummar musulmi na duniya. Da suka je kuma suka bibiya suka ga sallan mu iri ɗaya da duk wani musulmi da ke duniya. Maimakon su yi shiru tun da ba su ci nasara ba, sai suka ce to ku diba jama'a, sallah iri ɗaya suke da ta kowa. To waye ce malahi ne?
A koda shi kamar yadda muke faɗa.
Yin daidai, Allah raba mu da ɗan ƙungiya. Wai daidai da kai da kuka yi sallah iri ɗaya, to nan ma zama laifi. Sai aka ce to ku duba su jama'a, sallar su iri ɗaya da sauran jama'a musulmi. To wace ma wannan abin suka ne ba dan batan basira ba?
Sai ka hada da
Ai shi yasa baka san ma abun mamaki ba sai wanda zai zo ya ce to muna so mu yi muƙabala da kai akan sallah. Sallar da muke yi iri ɗaya, ruku'un mu iri ɗaya, sujadan mu iri ɗaya, adadin raka'o'in mu ɗaya, sallar azhar kai raka'a huɗu mu huɗu, la'asar haka, sannan magariba kai uku mu uku, isha'i kana yin.
Yana daga cikin abin da yake tadawa dan kalakata ko dan datsi ne da hankali shine ya zo ya ce ka zo ka ce mashi ka kame dai ya kawo maka dalili na yin salloli cikin Kur'ani. Wallahi ba sa san wannan tambaya. Akwai wani MB da nake ganin ana ta shi kanshi masussuka yana dan ji da shi. Ku je shafin Fuadu Ibla FM, ku je irin tambayoyin da ake masa, abin kunya. Shi yasa ai shi masussuka ya da ya an gano logonsa baya yadda ya tattauna kadiyar sallah ko kuma rako'o'in sallah ko kuma yadda ake sallah, bai yadda, kuma baya ƙauna a masa tambaya. Duk wani dan kalakatu bai yadda a mai tambaya kan sallah. Shi yasa bata lokaci ne ma ka je kana tambayan. Sai yasa daga duk mas'alar da suke ɗaukowa su tuhumi ahlus sunna da shi, ba sa ɗauko mas'alar sallah, ba sa yadda. Duk mas'alar da suke ɗaukowa su tuhumi ahlus sunna da shi, ba sa ɗauko kadiyar azumi na Ramadana, ba sa yadda. Ba sa yadda su ɗauko kadiyan kira sallah ko iƙama ko wani abu makamancin wannan. To kaga a nan wajen idan kana da hankali kuma kana da sauran rabo, zaka fahimci mutumin nan ya daɗe yana rena muku hankali, yana kuma wasa da tunaninku. To dama ai batun magana da muke ai ba batun laifi ba ne. Batun magana cewa da kuka yi za a iya yin addini babu hadisi. To shine sai muka ce muku ƙarya ne. Kuma ƙarya ta tabbata yanzu dai ya confessing da kansa kan cewa sallar da suke iri ɗaya ne da ta musulmi, saboda shi ma yana da'awan shi musulmi ne. Ashe yana sane da cewa ana tuhuman sallolinsu ba irin ta musulmi ba ne. To amma da kansa ya yi confessing yanzu. Dama dai abin da muka daɗe muna jira ya ba da amsa ne akai cewa mun mushi tambayoyi ya ki ba da amsa. To alhamdulillah, yanzu dai amsa ta bayyana: li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin. Ya rage kai gare ka wawa da kake yadda yake nema ya wawantar da tunaninka ya raba ka da manzo Allah. Ya yadda dai yanzu yana iqama irin ta masu hadisi, ya yadda. Ya yadda yana iqama, yana kiran sallah irin ta masu hadisi, ya yadda yana karatun Fatiha da sura irin ta masu hadisi, ya yadda yana sujuda da ruku irin ta masu hadisi. To wannan dama shine abin da muke so dama ku yadda cewa ba zai yiwu a iya yin addini ba tare da fahimtar hadisan da aka ruwaito daga manzo Allah ba. Ba zai iya ku fahimci Qur'ani ba sai kun koma zuwa ga fassarar manzo Allah da sahabbansa. Akwai abubuwa da yawa cikin Qur'ani wanda in ba sahabbai da suka tsaya gaban manzo Allah ba wanda zai iya jawabansu. Kuma wa'annan sun fi suna da yawa cikin Qur'ani, ba za su lissafu ba. To yanzu ya rage kawai yanzu ka dawo ka nemi gafaran ahlus sunna da Bukhari da Muslim da ka zaga, tunda kana addini da nasu, tunda dama a cikin sallar dama mun ce maka kayi iqama, Bukhari ya ruwaito shi. A cikin sallar kana sujuda biyu, duk su Bukhari suka ruwaito shi. Dan cikin hadisi Qur'ani babu inda Allah ya ce ku yi sujuda su biyu. A cikin sallar kayi karatun Fatiha da sura, su Bukhari suka ruwaito shi. A cikin sallar ka kayi sallah an ce amin, ka ce wala dallin an ce amin, su Bukhari suka ruwaito shi. A cikin sallar ka kayi zaman tahiya, su Bukhari suka ruwaito shi. Amma still ka koma kuma kana gaya wa mabiyanka cewa Bukhari nan ba Yahudi. Dan Allah ni dai hankali dai ba maganar ilimi. To ta wani hankali za mu iya fahimta haka? Ko da yake wasu su sukan ce ai malam kafin Bukharin da me ake ibada? To ai jahilci ne sa ka kasa gane haka.
Kafin Bukhari, ai Bukhari ba wai kafin Bukhari babu hadisai ba ne, akwai su. Shi fa aikin Bukhari shine tace hadisan da ba su inganta daga manzo Allah ba. Amma wa'innan manyan littafai irin su Musnadu ai sun riga Bukhari, irin su Muwatta Malik ai sun riga Bukhari. To ai sai ka gane cewa shi Bukhari ya samu shahara ne ta dalilin tsarkake ƙoƙarin tantance, kamar da Imam Nasiruddin Al-Albani a wannan zamanin, a wannan karnin yayi fice a cikin malaman hadisi ta fuskan ƙara tace hadisan da ba su inganta daga Annabi ba, saboda a bar ingantattun, saboda a tabbatar maka cewa Allah ba zai bari, ba zai tozarta maganar manzon Allah ba, gaskiya za ta ci gaba da wanzuwa. So amma jahilci ne mutum ya tambaya cewa kafin Bukhari da me ake addini. Jahilci ne mutum ya tambaya cewa manzo Allah bai rubuta Bukhari da hannunsa ba. To kai wa ya tabbatar maka manzo Allah ne ya rubuta Qur'ani da hannunsa? Wa ya tabbatar maka? Illa iyaka ka ce ka ɗauko ayar da baka fahimce ta ba, cewa wancan ayar da ta yi magana game da cewa wato ainihin wahiya tumla alaihi bukratan wa asila wa qalu asatirul awwalin iktatabaha wa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, ita kuka kafa hujjar ta, kuma fasaran ba haka take ba, ba haka take ba. Saboda Qur'anin ma ba manzo Allah ya rubuta da hannun shi ba, ba wata aya da zaka kawo ka zo ka kawo ta. Yawwa, ita wannan ayar da kake maganan cewa hiya tumla alaihi bukratan wa asila wa qalu asatirul awwalin iktataba, ai tuhuma suka ce shi ya rubuta ta. To kuma Allah ai maganan hakaito magana ya kafirai ne suke cewa ya rubuta ta, kaga ya nuna cewa tuhuma suke shi ya je zauna ya rubuta ta. To kaga ashe aya korewa take yi ba tabbatarwa ba, cewa ba shi ya rubuta ba. Sai ce qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, wanda ya saukar da shi, saukan masa da shi aka yi, ba shi ya rubuta ba. Kana so ka ce mana a'a duk sahabbai aikin su kawai su zauna annabi ya musu aikin, duk ilimin su ba shi zai sa su yi ba? Girman manzon Allah ya wuce ya zauna yana rubutu ma ko da yana yi misali. Sahabbai zai sa su yi saboda sun iya rubuta, shi zai nuna musu ga yadda za su yi. Sai haka kaga yanzu idan ka ce a'a dama tun kafin zuwan Bukhari ana sallah da iqama, a ina? Ashe kenan da a wadda kake cewa Qur'ani zalla za a bi ƙarya ne kenan, cewa akwai abin da za a yi shi ko shi ma da zato ne. Ka ce a kafin zuwan Bukhari dama can ana sallah, dama a haka ta zo. To idan Allah yanzu dama za mu iya yin addini babu hujja cikin Qur'ani? Idan misali iqama ka ce dama tun usuli haka suke yi ba sai da Bukhari aka santa ba, to dan Allah a ina za mu ga wannan cikin Qur'ani, tunda duk wata gaskiya a Qur'ani za mu same shi. Dan Allah mu ji tsoron Allah, masosoka ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi za ka yi nadaman wannan abin da kake lokacin da nadaman ba za ta yi maka amfani ba. Masu bin ka za su yi nadama lokacin da nadaman ba za ta yi musu amfani ba. Ai wannan renin hankali ne. Duk wa'annan mun faɗa mun ce a Bukhari aka same su, in kuma akwai littafan da aka same su kafin Bukharan ka kawo. Ka yadda da Qur'ani ka ce kuma ita kaɗai za a bi, to kuma wannan iƙaman ba ta cikin Qur'ani ka bi. Wannan wala dalin, wato karatun sirri da bayyana ba ta cikin Qur'ani, sujuda bi ba ta, duk wa'annan abubuwan da kake cewa dama ai ana tsammanin za ku yi sallah wanda ba na musulmi ba ne, to shine ai ba wai wannan muke inkari ba. Ai yin naku shi muke cewa kuna wato kun zama wato kuna imani da wani sashe na littafi kuna kafirce wani sashe kenan. Yanzu dai daga bakinka ka tabbatar da cewa kuna sallah da iqama ba ta cikin Qur'ani, ka tabbatar da wannan. Kaga yanzu maganan musu ya kare. Kawai abin da muka fahimta yanzu, fa illam yastajibu laka fa alam annama yattabi'una ahwa'ahum. In dai kaga mutane kana musu faɗa musu gaskiya ba su amsa ba, to ka sani san zuciyar suke bi. Ta tabbata san zuciyan kake bi. Shikenan yanzu ya rage masu hankali cikin mabiyanka, ba wawaye ba, masu hankali su gane cewa masharmanci ne kai. Kana ɗauko wasu hadisai da baka fahimce su ba. Kullum sai dai ka ringa tambaya, madadin ka zauna ka zo ka zauna a koya maka, sai dai ka ringa tambaya, a'a a ya ake kaza, a'a in an ce kaza ya kaza. To kai haƙura mana ka zo ka zauna a koya maka. Mun tambaya mun ce ka gaya mana wajen wa ka karanci Bukhari, waye malaminka da ya karantar da kai Sahih Bukhari, waye malaminka da kai karantar da kai Sahih Muslim da ka gane kuskure ne, waye malaminka na hadisi? Baka san komai game da ilimin hadisi ba, baka sani ba. To saboda haka wannan na kawo shi ne saboda mutane su tabbatar yayi confessing da bakin sa cewa suna sallar nan, amma Babu hujjan da ya kawo cewa suna cikin Qur'ani. Saboda haka yanzu batun maganar Qur'ani zalla da ake da'awanta ta kare, ta rushe, ƙaryar ta kare yanzu. Yanzu dai kawai dai kana kafircewa hadisi da harshen bakinka kuma kana aiki da shi a aikace. Bai zama dole sai kun yarda da mu ba, amma dai na san akwai ran da yaddan da za ku yi ba zai amfane ku ba. Wannan shine saƙon namu. Allah ta'ala ya ganar da mu, ya kuma ganar da wanda zai gane, wanda ba zai gane ba Allah ka mana katangan ƙarfe tsakanin mu da shi. Wala haka ku kuma mutanen da kuke ruduwa da shi, to daga nan za ku gane ma'aunin da za ku ranga auna shi da shi. Ku gane cewa ya dora ku akan keken bera, yana so su ya batar da ku. Bare ma ba masu bin kan ba wawaye ba. Ka ɗauka kana da mabiya ne, ka ɗauka ana ganewa ne ana bin ka ne. Wallahi kana dariya ma ake maka, saboda kana bayyana ne a matsayin gabo wawa wanda bai san me yake yi ba.